Atlantika, ƙasaitaccen teku mai haɗa nahiyoyi da dogon tarihi, can a ƙarƙashinsa wani labari ne na baƙar wahala da azabtarwa da keta haddin bil'adama, kuma labarin ya fara daga nan. Wannan na cikin muhimman wuraren tarihin cinikin bayi a Najeriya. Tsakanin ƙarni na 15 zuwa na 19, dubban 'yan Afirka ne suka bi. Kafin a kai su bakin teku, ana tsare bayi a gidaje irin waɗannan, maza da mata da yara suna shafe kwanaki kuma makonni cikin ƙunci da ƙangi da mafi munin wulaƙancin rayuwa. Ga waɗanda aka tsare a nan, rayuwa ce cike da fargaba, tsurewa da rashin tabbas. An raba iyalai da juna, an ƙwace musu asalinsu da martabarsu, an kuma kwashi 'yancinsu an wurga cikin teku tun ma kafin tafiyarsu ta fara.
Duk wanda ya zo sayen bayi zai zauna a nan. Ɗakin ciki shine babban ɗakin tsarewa. Don haka za a fito da bawan sai ka duba. Idan wannan bawan ya dace da abin da kake son saye, za ka iya tafiya da shi. Idan bai dace ba, sai a mayar da shi a fito da wani.
Daga gidajen nan ake fito da bayin, ana raka su bakin teku cikin sasari da ɗauri da kuma tsangwama. Duk tako ɗaya na ƙara kusanta su da makoma mai duhu da ba su zaɓa ba, kuma ba za su iya guje mata ba.
Badagry cibiya ce ta cinikin bayi. Yawancin bayin Afirka daga nan ake kai su Sabuwar Duniya.
World.
Nan ake kira point of no return, wato babu dawowa. A nan za a zuba bayin cikin jiragen ruwa domin tafiya can ƙasashen ƙetare. Mafi yawansu wannan ne karon ƙarshe da suka taka mahaifarsu Afirka. A yau, waɗannan wuraren sun zama gidajen tarihi da tuna baya.
Zuwa nan, eh, yana tunasar da mutum, ya ƙara fahimtar da mu kan irin wahalar da mutanenmu suka sha a baya.
Suna tuna mana da ɗaya daga cikin mafi munin babi a tarihin ɗan adam da jaddada muhimmancin kare martabar bil'adama a duniya da tabbatar da ganin irin wannan baƙin zaluncin bai sake faruwa ba.